ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana, wannan masallaci mai albarka, inda mun tike kan faɗin Allah madaukakin sarki, aw kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Walamma ja'ahum rasulun min 'indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Yanzu kuma za mu tashi faɗin Allah madaukakin sarki, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Bismillah wa na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To a cikin waɗannan ayoyi Ubangiji Subhanahu wataala yana ci gaba da bamu labarin miyagun halayen Yahudawa bayan ƙaryata manzannin Allah da izgili gare su, da izgili ga Allah, da izgili ga mala'iku. Bayan hujjoji sun bayyana a gare su cewa manzon Allah Annabi Muhammad Allah ne ya turo shi, amma suka ƙi bin manzon Allah, ko dai saboda tsantsar hassada da bakin ciki da kyashi, ko kuma saboda tsananin ƙiyayya da mala'ika Jibrilu, suka yi watsi da Alƙur'ani suka ƙi bin manzon Allah. Bayan nan kuma suka fake zuwa ga karanta littattafan sihiri wanda kakannin Yahudawa suka wallafa, suke karanta waɗannan kalmomi na sihiri a lokacin mulkin Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalama, alaihi salatu wassalamu, suka yi wa Annabi Muhammad sihiri, da suka yi wa manzon Allah sihiri, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya bata kaidun su. Shi Allah ce wattaba'u, kuma sun bi ma abinda tatlu shayatinu, shedanu ke karantawa ala mulkin Sulaimana a lokacin Annabi Sulaiman. Wannan ɗaya ce daga cikin maganin malaman tafsiri, ala mulki Sulaiman ai ala ahadihi. Yayin da wasu malamai suka ce ala mulki Sulaiman ana nufin wato ko akan shi kansa mulkin Annabi Sulaiman, saboda suna amfani da kujerar Annabi Sulaiman sun rubuta sihiri a ƙarƙashin, a wani littafi sun ɓoye a ƙarƙashin kujerar mulkin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Da wasu maganganu da yawa da malamai suka yi, shine ala mulki Sulaimanu. Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu, sai dai Sulaimanu bai kafirta ba, walakin shayatin kafaru, sai dai shaytanu su ne suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihr, suna koyawa mutane sihiri. Wa ma unzila ala al-malakaini, da abin da aka saukar akan mala'iku biyu, bi Babila, a Babila, waɗannan mala'ikun su ne Haruta da Maruta, wato mala'iku Haruta da Maruta. Allah subhanahu wataala ya ce wala qad yake cewa wattaba'u, kuma sun bi. Al-ittiba'u a larabci shine ka bi mutum wato kafa da kafa, duk inda ya shiga sai ka shiga. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa wattaba'u ma tatlu shayatin, suna bibiyar dukkan wasu kalmomi na sihiri waɗanda shedanu suka karanta. Tatlu bi ma'ana talau, sai zamanto mudari'un ne bi ma'ana amr. An kawo sigar fi'ili mudari'i ana nufin wa bi ma'ana madi, ana nufin a baya. Ai ittaba'u ma talathu shayatin fi ahadi Sulaiman, sun bi bayan sun kasa kure manzon Allah ta fuskar hujja da dalili, sai suka koma ɓangaren sihiri, suka bi abin da shedanu suka karanta a lokacin Annabi Sulaiman, suka riƙa karanta wasu kalmomi na sihiri, suka yi wa manzon Allah sihiri, suka mai da sihiri ya zama sana'a su madadin adawa da sihiri. An fahimta ko? Allamatu Tabari a tafsirinsa ya tafi akan cewa wattaba'u bi ma'ana faddalu, faddalu sun fifita, saboda ɗabi'a idan mutum ya bi abu to zai fifita abun akan waninsa. In ka bi wani malami to ka fifita shi akan wanda ba shi ba kenan. In ka bi wani sarki ko wani ɗan siyasa to ka fifita shi akan wanda ba waninsa ba. Da haka bayan sun yi watsi da Alƙur'ani, sun yi watsi da hadisan manzon Allah, sun ƙi su bi gaskiya tare da ta bayyana a gare su, sun yi watsi da Attaura, sun yi aiki da ita, ittaba'u ay faddalu, sun fifita, aka Dabari ya fasara, sun fifita abin da shedanu suka karanta a zamanin Annabi Sulaiman na sihiri, suka tafi suna yin sihiri. Al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, a tafsiri yake cewa wa kana hina zahabu mulki Sulaiman, wannan ya faru ne lokacin da mulkin Annabi Sulaiman ya tafi, wanda mun dan muku tsokaci akai a jiya. Irtadda fi'amun min al-jinni wal insi wattaba'u shahawati, jama'a da yawa da mutane daga aljanu sai suka yi ridda, suka ce suka yi maganganu, wasu suke ganin ma da annabi ne da bai mutu ba, wasu suka ce ai boka ne dama da tsafi yake mulkan, kamar da za mu ji dalilin da yasa suka ce boka ne a gaba. Yace falamma raja Allahu ila Sulaimana mulkahu, yayin da Allah ya dawo da Annabi Sulaiman mulkin sa, wa qama an-nasu ala dini, mutane suka koma kan addini, kama kana awana Sulaiman, kamar yadda suke a zamanin Annabi Sulaiman. Zahara ala kutubihim, sai Annabi Sulaiman ya gano cewa shedanu da kafirai sun haɗa kai sun rubuta wasu littattafai bayan mulkin sa ya tafi. Shedanu sun mulki gari, sun yi rubutu na sihirce-sihirce, suna nuna wa mutane cewa wannan sihirin shi ma haka Annabi Sulaiman yake, tare da shi ba sihiri yake ba, mu'jiza ce. Yayin da ya gano, ya kamo waɗannan littattafai, wato fada fada ha ta hata kursiyi, sai binne waɗannan littattafai, waɗannan takardu na sihiri a ƙarƙashin kujerarsa, saboda duk wani aljani idan ya kusanto kujerarsa zai ƙone ne, haka Allah ya hukunta saboda kariya ta annabta. To dan kada mutane su riƙa sihiri, tunda an riga an ɗauko sihirin an rubuta a cikin, wato an rubuta a cikin littafin Annabi Sulaiman, kowace kalma tsakaninta da wani sunan Allah da wani abu sun saka da sihiri, kamar da ko a yanzu masihirta suke yin haka, su haɗa sunan Allah da shirka don biyan buƙatun shaidanu. To da ya gano haka ya kama littafin sai binne a ƙarƙashin kujerarsa, ba wani aljani da zai iya ɗauka. Idan mutum ne kuma ga fadawa nan ba za ka iya ɗauka ba. To wato wasiyar Sulaimanu alaihi salam, Annabi Sulaimanu bayan ya mutu, hadisana zalika, bayan haka da ɗan kaɗan sai Allah ya masa rasuwa. Wa zahara al-insu wal jinnu ala al-kutubi ba'da wafati Sulaiman, sai mutane da aljanu suka je suka ɗauko wannan littafin bayan mutuwa Annabi Sulaiman. Wa qalu, suka ce hadha kitabun min Allah nazala ala Sulaiman wa akhfahu anna fa akhadhuhu bihi wa ja'aluhu dinan. Suka ce wannan littafin na sihiri Allah ne ya saukowa da Annabi Sulaiman, shi kuma Annabi Sulaiman ya koye mana. Da haka suka ɗauko wannan littafi suka mai da shi addini, suka mai da sihiri a matsayin wani abu na addini, sai suke bokanci. An gane ko? Haka Ibn Kathir ya kawo wannan magana a taƙaice. Sai dai menene haƙiƙanin kissar wato tafiyar mulkin Annabi Sulaiman? Allama Ibn Jarir al-Tabari yake cewa haddathani Abu Sa'ib Silm ibn Junada as-Su'ali qala haddathana Abu Muawiya qala haddathana al-A'mash an al-Minhal an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas. Abdullah dan Abbas yake cewa kana Sulaimanu alaihi salam idza arada an yadkhula al-khala, Annabi Sulaimanu ya kasance in zai shiga ban daki, ai aw ya ati shay'an min nisa'i, ko idan yana so ya kusanci wata matarsa, a'dal jarada wa hiya mar'atun khatamahu, sai baiwa wata kadi masa mai suna Jarada zoban, sai ya ce ta aji masa. To ana nan kullun haka yake. Falamma arada Allahu an yabtali Sulaiman alaihi salam, Yayin da Allah ya so ya jarraba Annabi Sulaiman billadhi ibtalahu bih, da abin da ya jarrabe shi, a'dal jaradata zata yawmin khatamahu, sai cire zobe ya ba wannan kuyanga wato jarada, ya ce ta ajiye masa. Yana ban daki kafin ya fito, fa jaa ash-shaytanu fi surati Sulaiman fa qala laha hati khatami fa akhadahu falabisa. Yana ban daki sai shaytan ya zo ya samu wannan kuyanga, ya zo mata da kamanni kamancece ne irin ta Annabi Sulaiman. Sai ta zaci shine, ya ce ba ni zobe, sai ta ciro ta ɗauko zobe ta bashi, sai sa a hannunsa. Falamma labisahu danat lahu shayatin wal jinn wal ins, yayin da yasa sai aljanu da mutane duka suka yi masa biyayya, ya zama shedan shine sarki yanzu ba Annabi Sulaiman ba. Qala fa ja'aha Sulaiman, sai Annabi Sulaiman ya zo, fa qala hati khatami, ya ce mata ba ni zoban nan da na baki ajiya. Fa qalat, tace kadabta, ƙarya kake, kai ƙarya, lasta Sulaimanu, ba kai ne Annabi Sulaimanu ba, kai shedan ne. Saboda ta zaci wancan din shine Sulaiman, ba ta san wancan din shine shedan ba, wannan shine Sulaiman. Qala fa Arafa Sulaimanu annahu bala'un ibtiliya bi, sai Annabi Sulaiman ya san cewa wannan wata jarabawa ce ta same shi. To daga nan gurin mulki ya koma hannun shedanu, Annabi Sulaiman ya zama ba shine sarki ba a wannan lokacin. Qala fantalaqat ash-shayatin, sai aljanu suka tafi bayan sun ƙwace mulki. Fa katabat fi tilkal ayyami, sai aljanu suka rubuta a cikin waɗannan kwanaki da suka mulki duniya, kutuban fiha sihrun wa kufur, suka rubuta wasu littattafai waɗanda a cikinsu suna ƙunshe da sihiri, tsafi da kafirci. Bayan sun rubuce kafirci a cikin sihiri a wannan littafi da suka rubuta, thumma dafanuha tahta kursiyyi Sulaiman, sannan suka zo suka binne wannan littafi ƙarƙashin kujerar Annabi Sulaiman. Thumma akhrajuha, sannan suka fito da wannan littafi bayan sun binne a ƙarƙashin kujerarsa. Wa qara'uha 'ala an-nas, suka karanta wa mutane. Wa qalu inna ma kana Sulaimanu yaghlibu an-nasa bi hadhihi al-kutub, suka ce ai Annabi Sulaimanu ma waɗannan littafan na tsafi su yake karantawa yake mulkaku. An gane? Da wannan ne Annabi Sulaimanu yake aka hore masa iska yake juya ta, yake hore sarrafa aljanu, yake ba su umarni cikin abu kamar kiftawar ido. Da wannan ne Annabi Sulaimanu yake kaza yake kaza. To ana nan ana nan fa bari annasu min Sulaiman alaihi salam, sai mutane suka barranta kansu da Annabi Sulaiman, suka ce ashe mun gano shi boka ne dama. Wa akfaruhu, suka kafirta shi, suka ce yayi tsafi. Hatta ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, har sai da Allah ya aiko Annabi Muhammad sai ya wanke Annabi Sulaiman. Kenan tun bayan tafiyar Annabi Sulaiman an jarraba mutane da zargin cewa boka ne, tsafi yake, saboda sharrin da aljanu suka yi masa. Sai Allah ya saukar da wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru. Annabi Sulaimanu bai kafarta ba, shaydanu su suka kafarta. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilai da aka ce wato Allah ya saukar da wannan aya. An fahimta ko? Ya zama fahimci cewa aljanu suna iya zuwa da kamar wani mutum ko da annabi ne banda manzon Allah. Aljan shedan ba zai iya la tamassalu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, bai ce la tamassalu bil anbiya ba. Shedan zai iya zuwa da kamannin wani annabi ko Annabi Isa ko Annabi Musa, amma ba zai iya zuwa da kamannin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin in kisan nan ta tabbata ya zo da kamanni nawa? Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Wannan shine asalin halakan mutane. A wasu cikin malamai na cewa dalilin sauka waɗannan ayoyi, Yahudawa lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambaci Annabi Sulaiman a cikin manyan manzanni. An gane ko? Da ya ambaci manzo Allah cikin manyan manzanni sai suka ce ya Muhammad, ya kake cewa Sulaimanu manzo ne bayan boka ne, ga abin da ya ga abin da ya. Sai Allah ya saukar da wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Ba cin karo tsakanin wannan da wancan. Zai iya yiwa sababin saukar ayar shine maganar da Yahudawa suka faɗa, suka ce Annabi Sulaiman ai boka ne ba malami ba ne, musamman bayan sun yi wa manzon Allah sihiri. Sai Allah ya saukar da wannan aya ya wanke Annabi Sulaiman ya kuma tabbatar da batan Yahudawa. An gane ko? Sannan waccan kissa ta cewa Yahudawa sun aljanu sun ɓoye, sun rubuta sihiri, sun ɓoye a ƙarƙashin kujerar Annabi Sulaimanu, bayan ya mutu suka ɗauko suka ce da wannan ya mulki mutane. Wannan shine ma'anar wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, sai zamanto bayanin ma'anar ayar ne ba sababin saukar ayar ba. An gane ko? Wancan na farkon shine dalilin saukar, wannan kuma bayani ne kawai na ainihin wato ma'anar wannan aya. Kuma akwai bambanci tsakanin sababin saukar aya da ainihin bayanin ma'anar aya, ko ba ku gane ba?
Yawa, akwai bambanci. Shi sababin saukar aya, abin da ya faru dalilin sa aka saukar da aya. Shi kuma bayanin aya, a fassara maka wata aya a ce ai ga ma'anarta. An gane? Da haka waccan kissa tana iya zama fassara na ita ayar ne, ga abin da ta kunsa, ga abin da take nufi, tare da cewa kissa ce da aka karɓo daga Banu Isra'ila. Bari mu karanta asar na gaba. ثم قال ابن جرير، سنة ابن جرير يتي: حدثنا ابن حميد قال حدثنا جرير عن حسين ابن عبد الرحمن عن عمران وهو ابن الحارث قال: بينا نحن عند ابن عباس رضي الله عنه إذ جاء رجل فقال له: من أين جئت؟ Yace muna zaune wajen Abdullahi dan Abbas, kwatsam sai ga wani mutum ya zo. Sai Ibn Abbas yake cewa: kai ko daga ina kake? Qala: min al-Iraqi. Wannan mutum sai ya ce daga Iraqi nake. Qala: min ayya? Yace Iraqin daga ina? Qala: min al-Kufa. Yace Iraqi daga Kufa mana, daga birnin Kufa nake. Qala: famal khabar? Sai Sayyidina Ali ya ce da shi: menene labari, me labari game da Kufa? Qala, ya ce: taraktuhum yatahaddathuna anna aliyan kharijun ilaihim. Wancan Ibn Abbas ne mai wannan tambayar. Sai aka bashi amsa aka ce wanda ya zo daga Kufan nan, sai suka ce wanda ya zo daga Kufan nan ya ce da shi: ai na baro mutanen Kufa suna can sun yi cincirundo suna cewa wai anna aliyan kharijun ilaihim, Sayyidina Aliyu zai dawo, zai zo wajen su. Mutane suna cewa wai Ali bayan ya mutu zai dawo duniya. Fafazi'a zalika, an gane ko? Fafazi'a, sai na Ali ya tsorata da wannan magana. Sun maƙala: ma taqulu? Yace kai ko me kake cewa? Afwan, shi Abdullahi dan Abbas kai ya razana da maganar, ya ce me kace? La abalak, kai canka wannan magana da wa'ancan mutane ke faɗi wai Aliyu zai dawo musu. Law sha'urna ma nakahna nisa'ahu. Yau ai law sha'arna, da mun sani, da a ce mun san zai dawo kamar yadda suke faɗa, da gaske ne, da ba wanda zai auri matarsa bayan ya mutu. Wala qasamna mirasahu, kuma da ba mu raba gadon sa ba bayan mutuwar Ali bin Abi Talib. Da haka wacce magana ƙarya ce da suka je wajen shedanu. Amma inni sa'uhaddithukum an zalika, ku bari in ba ku labari. Daga nan sai Ibn Abbas ya fara ba su labari, ya ce innahu kanat ash-shayatin yastariquna as-sam'a min as-sama', shedanu sun kasance suna hawa sama dan su sato magana. Fayaji'u ahaduhum bi kalimatin haqqun qad sami'aha, ɗayan su sai zo ya faɗi wata kalma ɗaya ta gaskiya da ya ji. Fa idza jurriba minhu sadaqa wa kadhab, sidqun wa kadhaba, bayan an kwata an ga yayi gaskiya an yarda da shi, sai dawo yana ƙarya, sai yayi ƙarya kadhaba ma'a 70 kadhiba ko kidba da ana faɗi, sai ya ƙarya 70 tare da kalma ta gaskiya ɗin. Abu ɗaya ji wani gaskiya, mala'iku sun tattauna a sama kaza zai faru, an gane ko? Sai kuma su aljannu su ƙara da ƙarya. Qala fatashrabuha qulubun nas, daga nan sai mutane su karɓi wannan ƙaryar su yarda da ita. To a nan Abdullahi Abbas yana so ya nuna musu maganar da mutane ke cewa wai Aliyu zai dawo tana daga cikin ƙaryayyakin da watakila suka jo daga shedanu. Al-shedanun suna cewa sun ji daga mala'iku cewa sai da Ali zai dawo, amma ƙarya ce, ba wanda zai mutu ya dawo. Shine ma'anar wannan munasabar wannan. Yace fa aqla Allahu alaiha Sulaimanu, sai annabi Sulaimanu ya gano, an gane ko, cewa shedanu suna yin wannan abu na hawa sama su jiyo magana, alaihi salam. Fa dafanaha tahta kursiyihi. Daga nan gurin sai annabi Sulaiman ya gano ƙaryayyaki da yawa da suka jiyo, suka ainihin tattaro waɗannan ƙaryayyaki suka binne, suka hada da sihirce-sihircen su, suka binne ƙarƙashin a suke yaɗawa cikin mutane. Sihiri ne da ƙaryayyaki kawai. Da annabi Sulaiman ya gano sai ya ƙwace, fa dafanaha tahta kursiyihi, ya binne a ƙarƙashin kujerarsa. Falamma tuwfiya Sulaiman alaihi salam qama shaytanu tariq. Bayan mutuwa annabi Sulaiman sai shaydanin kan hanya ya tashi, fa qala, ya ce: afala adullukum ala kanzihi almumanna alladhi la kanza lahu mithlu? Nuna muku wato matattara arzikin annabi Sulaiman, taskarsa wacce ba shi da taska sama da wannan, tahtal kursi, tana nan kasan kujerarsa. Fa akhrijuhu, ku je ku fito da shi. Fa qalu hadha sihruhu fatanasakhaha al-umam. Da suka tono suka ce wannan sihirin da annabi Sulaiman yake ne. Daga nan sai mutane suka tafafa wannan littafi hatta baqayaha ma yatahaddathu bihi ahlul Iraq. Waɗannan ƙaryayyaki da aka rubuta cewa an jiyo daga sama kuma ƙarya ne, sirce-sirce su ne suka ta yawo har guntun su ya ji wa mutanen Iraki suke cewa wai an ce sai na Ali zai dawo, amma ba wani dawa da zai. Wa anzalallahu azza wa jalla, Allah ya saukar da aya wattaba'u ma tatlu shayatinu ila akhirih. Duka waɗannan athar ne malamai suka ruwaito wato domin wato ko fassara ma'anar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sai dai kuma malamai sun yi magana akai kamar da muka yi muku alƙawari jiya, Cewa menene matsayin waɗannan kisoshi, sun tabbata ko ba su tabbata ba. Bayan wannan kisoshi akwai kisar Haruta da Maruta. Akwai kisar Haruta da Maruta da za mu zo kai. Su waye Haruta da Maruta? Mala'iku ne ko shedanu ne? Duka me kissar, wato ingancin waɗannan kisoshi ya kamata mu magana akai. Amma bari mu je kan wato nukuda din ta gaba, in yaso a can sai mu ƙarin bayani. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sun ba abin da sun fifita abin da shedanu ke karantawa a lokacin Annabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaimanu, Annabi Sulaimanu bai kafirta ba, mana bai aikata sihiri ba, walakin shayatin kafaru, sai dai shedanun su ne suka kafirta ta hanyar yin sihiri. Allah ya ce yu'allimuna an-nasa sihir, suna sanar da mutane sihiri. Yu'allimuna an-nasa sihir wa ma unzila alal malakaini, da abin da aka saukar akan mala'iku biyu, bi Babila, a Babila, wai su Haruta da Maruta. Nan gurin wa ma wawan din atifa ce, ma din mausula ce, an yi adafin ta ne akan me? Ko dai akan as-sihru, ay yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila alal malakaini, suna koyawa mutane tsafi da abin da aka saukarwa mala'iku biyu Haruta da Maruta. Ko kuma ya zamanto wa ma unzila ma'aqufi ne akan me? Wattaba'u, sai zamanto akan ma wacce ta zo gaban wattaba'u, wacce maf'uli ce ta ittaba'u. Wattaba'u ma tatul shayatin ala mulki Sulaiman, wattaba'u ma unzila ala al-malakaini bil Harut wa Marut. Duka ma'anonin guda biyu suna kusanci da juna, kuma duka ma'anonin suna tabbatar da cewa wa'ancan shedanin ba su ne Haruta da Maruta ba. Domin an ce me? An ce ma tatul shayatin ala mulki Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru, sai aka ce yu'allimuna an-nasa sihr, sai aka yi adafi da ma aka ce wa ma unzila ala al-malakaini wa Haruta wa Maruta. Sai zamanto abin da shedanu suke koya wa mutane na sihiri ba shine abin da aka sakawa da Haruta da Maruta ba, sun sha bamban. Bambancin su shine su shedanun suna koyar da tsafi ne kai tsaye, su kuma mala'iku suna koyar da sababin sa, abin da in an yi tsafin yana iya faruwa, amma kuma suna gargaɗan mutum su ce kar ka kuskura kai. An fahimta ko? To a nan ne za mu yi bayani akan menene su waye Haruta da Maruta. Sannan faɗin Allah madaukakin sarki wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Shin ma ɗin nan lafiya ce ko kuma mausula ce? Da yawa daga cikin malamai na cewa mausula ce. Ma'ana shedanu suna koya mutane sihiri da kuma abin da aka saukar akan mala'iku biyu. Duk da akwai kira'a da ta ce malikaini, amma ba ta da ƙarfi kamar kira'ar malakai. Wasu na cewa malakai nan su ne wasu mala'iku ne masu suna Haruta da Marut, waɗanda waɗannan mala'iku Allah ne ya so ya jarrabu mutane da su. Ba abin da zai iya wanzuwa afkuwa a wannan duniya sai da izinin Allah. Kamar yadda in Allah ya so wani abu ya faru ko ba alkhairi ba ne, to bisa jarrabawa bai sai ya sauƙaƙe sababinsa, sai mutane su gano yadda ake abin. An gane ko? To a nan gurin yayin da Allah ya so ya jarrabu mutane da tsafi a duniya, akwai wasu mala'iku biyu da ake ce musu Haruta da Maruta, mala'ikun sama ne, sai aka saukar da su a gidan duniya dan a jarrabi mutane da su a Iraki, a Babila. Suna nuna mata in ka je wajen su kana so ka koyi tsafi, za su ce ma ga yadda ake tsafi, za su koya ma su ce ga yadda ake, amma kuma kakka yi domin kafirci ne. Sai sun gargaɗi mutum, wanda ya ga zai yi je ya yi, ya fita daga musulunci, wanda kuma bai kiyaya to shi kina ya kiyaya ya tsira gaban Allah madaukakin sarki. Wannan ɗaya ce daga cikin maganganun malamai, kuma wannan shine abin da yawa daga cikin malamai mahaƙiƙun suke akai. Yayin da wasu suka ce ai ma ɗin ma nan lafiya ce, babu wannan mala'ikun. An gane ko? Suka ce me? Wattaba'u ma tatul shayatin ala mulki Sulaiman, kamar yadda aka ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirci, walakin shayatin kafaru. To ma ɗin nan ta gaban ita ma manfiya ce, nafiya ce, adafi ne akan ma ta farko, duka nafiye ne, suna korewa ne. Ai wa ma unzila alal malakani, ai lam yunzal, ba a saukar da komai akan wasu mala'iku a Babila, wai su Haruta wa Maruta, wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa koya wani sihiri hatta ya kula, balle su riƙa cewa inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Babu waɗannan mala'ikun, ƙarya ake yi a cewar wasu malami. Kaga kalmomin tafsirin biya ci karo da juna. A nan gurin da yawa daga cikin malamai kamar da muka faɗa sun tafi akan cewa wa'ancan mala'iku ne guda biyu, kuma wannan suna tabbatar da cewa sihiri gaskiya ne, sihiri yana da haƙiƙa, yana faruwa a duniya. Suka ce wannan ayoyin duk dalili ne akan tabbatuwar sihiri, domin Allah da kansa ne ce me?
Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaimana wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru, sai ce yu'allimuna an-nasa sirr. Kaga ana yi kenan. Wa ma unzila ala al-malakaini babil Harut wa Marut, kaga asali abin daga wajen mala'iku ya fito. Da haka sihiri tabbataccen abu ne yana faruwa, gashi an wa manzon Allah har ya tasiri a kansa. Daga cikin sihiri akwai sihirin da ake raba miji da mata kamar da za mu ji a gaba. Akwai wanda ake kashe mutum har lahira. Daga cikin sihiri akwai wanda ake yi a haukata mutum. Daga cikin sihiri akwai wanda ake yi a ƙulla so, shine sihirul mahabba. A yi bi ta zaizai, mutum ya kamu da san wata mata wacce da baya son ta, irin sihirin da mata suke wa namiji ya ga duk duniya baya ita, ko kuma ita macen, namijin yawa macen ta ji duk duniya baya shi, duk munin halittarsa kuma ta ji cewa ya fi kowa, duk yana cikin sihiri. Daga cikin sihiri akwai sihirin da za a yi a lalata kasuwar mutum. Duk wanda ya zo zai sai kayanka sai ya siya su ɗaya ba zai dawo ba. Da yawa irin wannan sihirin da ake bata kasuwa, inda za ka bincika za ka samu ana aljanu ake amfani da su wajen su saka ka riƙa masifar tsada. Jikinka za su shiga su sa kaɗan ka zuba, amma ka riƙa tunanin da yawa ka zuba, to dole ka tsada gobe zai dawo ba. Ko in abin da ake ci ne ka ƙi mai daɗi, an gane ko, ka ƙi yin wanda abin yadda ka yi ta yin kwaɓa, ko su sa ka riƙa ƙazantar da mutane za su ƙyamace ka, ko kuma su zo a hakikatan su riƙa munanta kayanka, a riƙa ƙyamata su a gaba su yi ba ba su da kyau. Duk suna janyo haka. Kamar da za a iya sihirin da aljanu za su ƙawata kayan ɗan kasuwa, kowa in ya gan shi da kyau, kyan da ya wuce a hakikanin yadda yake. Su zo su ma rufa ido, ka riƙa ganin abin da daraja. Aljanu su zuga ka ana cewa 100,000, ka ɗauki kuɗin ba ko rage ba za ka nema maka ba da, kuma an ka tafi sai ka ba wani labari. Duk suna yi, amma duk kafirci ne, fita ne daga musulunci. Addu'a ita ce ka roki Allah ya maka. Amma abin da mu'tazila suke akai, sun ƙaryata samuwar sihiri. Suna kafa hujja da wannan ayar kamar da nace muku, suna cewa ma din korewa take ba tabbatarwa take ba. Wa ma unzila alal malakai babil, ba a wani saukar da komai akan wasu mala'iku a Babila, sun kore. Da haka suna cewa babu sihiri, sihiri baya tasiri. Suke cewa sihiri ai Allah ma ya faɗa ya ce shedan ba shi da tasiri. Wa kana kai da inna kai da shedan kana da'ifa, sihiri ba zai ba sai da aljani, shi kuma aljani Allah ya ce kaidin sa mai rauni ne. Da haka suka ce ba wani sihiri a duniya. Al-Imam Shafi'i ya tafi akan cewa sihiri rufa'ida ne, waswasi ne kawai. Amma magana ta gaskiya sihiri yana da hakika. Boka yana iya kashewa, ya tsafi aljanu su kashe mutum. Boka yana iya kirkirar mage a gabanka, ya tsafi ka ga mage tana tafiya, ba magen gaske bace ba, da aljanu ne aka yi aiki. Yana iya mai da mutum jaki, amma duk da izinin Allah ne, tasiri ne na aljanu. Da haka waɗanda suke cewa ba sihiri kwata-kwata, hujjojin da suke kawowa wahiyai ne. In an ce mai inna kai da shaitani kana da'ifa, wai kaidin shaitan ya kasance mai rauni, da haka babu sihiri a hakika. Sai mu ce to ai da Allah ya ce inna kai da shaitani kana da'ifa, yana nufin bin nisbati ila man? Ila almu'minina, ta hanyar la'akari da mu'minai ne. A wajen mu'minai ne Allah ya ce mai inna kai da shaitani kana da'ifa. In dai mutane suka ji tsoron Allah, to duk makircin da shaitan zai musu mai rauni ne, saboda kariya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su. Kamar da Allah ya ce inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'a, shaytan ne yana tsorata masoyansa. Kenan tasirin shaytan ya fi ƙarfi ga mai wanda yake bin shaytan. Shi yasa wanda yake yawaita azkar, yake yawaita karatun Qur'ani, ya lazumci da'a salloli biyar a jami'i, galibi kai da shaytan baya tasiri a kansa. Amma wanda ya nisa da zikiri, shaytan yana galaba a kansa. Kamar da ya tabbata a hadisi cewa misalin zikiri kamar mutum ne da makiya suka biyo shi, sai ga wata ganuwa, wani katon gini ya shiga ciki ya buya, ba inda za su yi da shi. To haka zikiri yake katange mutum. Amma wanda baya azkar, baya sallah a jami'i, baya ayyuka na da'a irin su karatun Qur'ani, shedanu za su yi galaba a kansa. Da haka babu hujja ga masu cewa inna kai da shaytani kana da'ifa ana nufin bashi da tasiri. Shedan yana da tasiri, domin duk da da'ifancin sa gashi ya kai wasu wuta ai. Da haka akwai sihiri yana tabbata. Almuhim, Sheikh Ahmad Muhammad Gumi ya tafi akan fatoyin mahaifinsa. Mahaifinsa ya tafi akan fatoyi da wasu malikanci ne akan fatoyi da suka shafi fiqh, wasu kuma mu'tazilanci ne, aqida ce ta mu'tazila. Wasu kowa san mu'tazila ga garaban yan bid'a. To Malam Abubakar Muhammad Gumi ba masumi ba ne, kuma dama ba a ce sharadin malami ya zama malamin sunna sai ya zama masumi, zai iya daidai a nan ya kuskure a can. Sannan ba sharadin malamin sunna ba ne a ce sai ya zama ainihin bai aikata bid'a ba. A iya samun malamin sunna ya aikata bid'a ko ba ya tafi akan wata aqida da bid'a ce, an gane ko, amma abin da ya fi rinjaye tare da shi sunna.
Da haka abubuwan da ma Abubakar Mahmud Gumi yake akai na sadalu da sauransu waɗanda wasu suka ɗauka a yanzu ba za mu bi su akai ba, za mu bi abin da ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Da haka abin da ya janyo maka wannan maganar cewa sihiri yana da tasiri ko ba shi da tasiri, sihiri yana tasiri, ana yi kuma yana ci. In mutum bai yarda ba ya tambayi mata su ba shi labari, saboda yawanci su suke yi, wasu kuma su ake wa. Da jima na ba da labari a nan masallacin, wani dan uwa yake ban labari, ban sani ba shi ma jiwa ya a wani gurin, Allahu a'lam. Wani mutum ne yana da mata, wannan mata shekara da shekaru baya shiga ɗakin ta, baya magana da ita, baya cin abincinta, ya bata a wulakance. Ko rabin kaya zai a gidan ba zai ba hada da ita ba, ba ruwansa da ita. Sai wanda suka ce to ba komai, ma riƙa kula da ke, komai za mu riƙa miki, ki zauna ki haƙuri, komai lokaci. An ce kusan shekara 10 a haka. Wata rana kishiyarta sai ta yi rashin lafiya, tana kwance tana cutar ajali, sai aka ga tana nuna wata kusurwa a ɗakin, tana nuna wata kusurwa haka, tana nunawa. Aka ce menene? Tana ta nuna dai har ta mutu. Sai ɗan wata ta ce kai, ban yadda da gurin can da take nuna ba, sai na tabbatar. Kai tsaye ta je ta gina gurin ta tona, tana tona sai ta ga wata roba. Ana buɗe robar sai a dangare da lawi ya fito ya ruga da gudu. Kai ka san tsafi ne, to ka san mata da tsoron kadangare, suna ganin kadangare kawai sai suka tarwatse suka yi waje gaba ɗaya. Kadangare kadangare. Alhajin nan yana zaune cikin masu zaman makoki, don waccan ta mutu an ji an binne ta a makokinta ne. Yana zaune sai ga mata sun fito, yana ganin uwar gidan sai ce hajiya ina kika je ne, me faru ne haka? Shekara da shekaru ban ganki ba, kina ina ne? Ashe asiri aka yi aka raba su, wannan kishi ce ta yi. Wannan kishi ce ta da Allah ya yi za ta mutu take tuba, shine take nunawa a cire dan ta san in ta je lahira da wannan zunubin ba za ta tsira ba. Da Allah ya yi watakila ita ma da rabanta, sai Allah ya karya asirin. Aka tono kanwata ta tono aka ga wannan. Kaga tsawon shekara 10 baya zai ganta amma baya gane ta. An batar da tana, an yi deleting ɗin ta daga memory sa. Sai dai kawai riƙa ganin wani mutum kawai bai san wace ce ita. To wannan duk aikin boka ne. Muna ganin yadda bokaye suke cewa a ji a kwakwalo idan mutum. Kwanan nan mun ga an kama wani yaro mai kiwo ko a Gwamma ne ko a Bauchi ne, yaro ne yana kiwo aka ce an kwakwale masa idanu. Waɗanda suka kai kasan ba cin ido za su yi ba, tsafi za su je su yi, kuma sun yana tasiri. Sai dai menene hukuncin sihiri? Hukuncinsa shine fita daga musulunci. Duk wanda ya aikata sihiri kafiri ne, murtaddi ne, in yi sallah baya Allah baya so, in yi azumi Allah baya so. Ba bambanci tsakanin kafircin mai sihiri da kafircin Fir'auna. Ba bambanci tsakanin kafircin fasto mai zuwa coci ce Allah uku ne, da wanda yake sa gunki a gaba ya mai sujada, da wanda yake sihiri, duk kafircin su ɗaya. Haka in ka je wajen boka ka ce kana so a baka sa'a akan wata budurwa ko akan wata kasuwa, daga ranar in ka ga wani kirista kaka ce mai arne ce ne dan uwanka, domin kai ma arne ne dan uwansa. Duk wanda ya sihiri ya yi ridda. Da haka masu yi su kiyaya. Shi yasa a nan gurin ai Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Suna bin abin da aka saukar akan mala'iku guda biyu a Babila, wato Haruta da Maruta. Su waɗannan mala'iku Haruta da Maruta, Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa koyawa kowa sihiri hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun, har sai sun cewa mutane ai mu fitina ne, mu jarabawa ce, fala takfur, da haka da kafirta. Amma duk da haka saboda taurin kai, fa yata'allamuna minhuma, sai su je su koyo daga wajen su ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abin da za su raba da shi, su raba miji da mata, su raba mutum da matarsa. Amma kuma Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah, ba za su iya cutar da kowa da shi ba sai da izinin Allah. Kaga yana sihiri yana tasiri amma sai Allah ya so bisa kaddarawarsa. Allah ya ce wa yata'allamuna ma yadurruhum, kuma suna koyo abin da zai cutar da su, wala yanfa'uhum, ba zai musu amfani ba. Walaqad alimu, kuma sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya fifita sihiri, ya zaɓi sihiri, ya sayi sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da rabo a lahira. Kaga kenan wannan dalili ne akan duk wanda ya sihiri ba shi ba aljanna har abada, an ne dan wuta ne. Wala bi isa ma sharu bihi anfusahum, tur da abin da suka siyawa kawun da su, law kanu ya'lamun, da sun kasance suna sani. Walau annahum amanu, da a ce sun imani, wattaqau, sun ji tsoron Allah, la masubatun min indillahi khair, da ladan da ke wajen Allah ya fi musu alkhairi, law kanu ya'lamuna, da suna sani. Haka duka waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa sihiri kafirci. Sai dai su waye Haruta da Maruta?
A cikin nan Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo kissoshi da bamu da lokacin karanto su akan su waye Haruta da Maruta. Wasu suna cewa Haruta da Maruta, kamar da muka faɗa, wasu mala'iku ne. Dalilin saukar su duniya, mala'iku ne suka zauna a tsakaninsu suka tattauna. Suka ga irin yadda Banu Adam da aka saukar da su a duniya suke yin sabo. Wancan ya zina, wannan ya sha giya, wancan ya kisa, wannan ya kaza. Sai ga zunubai sun yawa a ban ƙasa, suka ce amma muna mamakin Banu Adam. Da mu aka saka a gidan duniya da mu saba wa Allah. Suna cikin wannan sai Allah ya ce musu ai ku su mun sa musu sha'awa, ku ba mu saka muku sha'awa ba, da mu ku muka saba sha'awa irin su, wataƙila ku yi irin nasu. Sai suka ce Allah mu idan ka kai mu ya za a yi mu saba maka, ko yanzu ma la na'asu la na'asika la na'asu Allah ma amara la na'asu Allah ma amarna wa naf'alu ma ya'muruna. An gane ko? Suna ganin haka. Sai Allah ya ce musu to shikenan, zan jarrabe ku, zan sa muku sha'awa irin ta mutane, kuna buƙatar ci da sha da sha'awar mata da sauransu. Kun yadda? Suka ce sun yadda. Allah ce ku zaɓo waɗanda za ku zaɓo. Sai suka ce ga Haruta da Maruta na sun fi kowa bauta a cikin mu. Allah ce to ihbita ila duniya, ko sauka gidan duniya. Sai aka sauke su a Babila. Wasu sun ce Babila din guri ne a sama, wasu suka ce Babilan Iraki ake nufi. Daga nan gurin Allah ya saukar da su a wannan guri, ya ba su ilimi, ilimin da daga cikin ilimin nan sun san abin da mutum zai haɗa ya sihiri. Suna zaune a wannan gurin, Allah ya ce su yi hukunci tsakanin mutane, kada su yi zalunci, su zama alƙalai. Suna nan gwargwadon abin da Allah ya so suna hukunci da adalci ba zalunci. Har sai da wata mata ta zo mai suna Zara, Zahara. Wannan mata mai suna Zahara sai ta zo, da ta zo sun yi faɗa da mijinta ne, ta nemi su mata hukunci, sai suka bata da gaskiya, suka bata rashin gaskiya. An gane ko? Sai ta ƙara dawowa, ta dai matsa akan sai sun bata gaskiya, sai suka ne tana da kyau sosai. Wai sai suka ji sha'awarta, wannan kisa bata inganta ba, zan muku bayani. Sai suka ji sha'awarta, tunda dama Allah ya sa musu sha'awa irin ta Banu Adam. Sai suka nemi su lalata da ita, sai ta kiyarda. Ta ce sai kun kafircewa Allah tukun. Suka ce wallahi la nakfuru billahi abada, wala ba mu kafircewa Allah ba. Sai ta tafi, sai ta je ta dawo da giya da jariri, ta ce to sai kun yanka wannan yaron zan yanka. Suka ce wallahi ba za mu yi kisan kai ba. Sai ta ƙara komawa ta zo da giya, sai suka ƙara neman ta. Ta ce wallahi ba zan yadda ba sai kun sha giyar nan. Sai suka ce to dan giya ma sha kawai ba tuba. Sai suka karɓi giya suka sha, suna shan giya suna cikin maye, sai suka zagi Allah, suka zagi manzansa, suka yi kafirci a maye ba su sani ba. Sannan suka karɓi jaririn ta miƙa musu suka yanka. To daga nan gurin ta ce musu ku gaya mun kalmar da ake faɗi a je sama, ismullahi al'azam, wanda in an faɗa zaka iya shiga cikin sama. Sai shi cikin maye suka gaya mata. An gane ko? Suna gaya mata sai ta faɗi, sai ta ji an yi sama da ita. Da ta je sama cikin sammai tarka neman kalle-kalle, sai yanayin taurari da wata da halittun sama suka ɗauke mata hankali. Sai ta kallo can ta ga dare zai mata lokaci ya ƙure, ta ce kai bari in koma gida. Sai ta so ta tuna sunan wannan kalmar da za a faɗi a dawo, sai ta kasa tuna. Tare da sun gaya mata wacce za a faɗa a je da wacce za a faɗa a dawo. Ta yi ta ƙoƙarin tunawa amma ta kasa. Da ta kasa tunawa can sai Allah ya fushi da ita, ce zama tauraruwa. Ce ake cewa ga zara ga wata ko? Daga nan gurin shine ta zama wannan tauraruwa da ake cewa Zara, Zahara, ita ce ta zama kusa da wata. Ba shakka wannan kissa ce wacce take bata inganta ba, duk da suna ƙoƙari su tabbatar da ita. Har da wata kissa da ake cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tsaya yana kallon Zahara, yana kallon wannan tauraruwa ya tsine mata, ya ce ita ce ta halakar da Haruta da Maruta. Wanda ya rawaito hadisin dan Shi'a ne batacce, wanda har yana da ra'ayin ma Ali bin Abi Talib zai dawo duniya bayan mutuwa. Da haka bai inganta ba. Shi yasa waɗannan kissoshin da suka shafi Haruta da Maruta, zababbiyar magana na tafi akan abin da Allama Ibn Usaymin ya tafi akai, cewa kissoshi ne da suka zo mafi yawa daga littafan Ahlul kitabi, ba za a gaskata ba za a karyata ba. Galibin su ma sun ci karo da mutuncin annaba da salihan bayi. Bayan da za a ce mala'ika ya sha giya ko ya zina, duk da an ce samun su akai, wannan bai inganta ba. An gane ko? Ya ba da misali da Annabi Dawud, shi ma a littafan Banu Isra'ila aka ce wai Annabi Dawud ya shiga masallaci ya rufe kansa yana tabauta ya ki kula kowa, kuma Allah yana so ya zama alƙali ne, amma ya rufe kansa a ɗaki. Mutane suna so su kawo mai alƙalanci, ya ƙi yadda, ya rufe ƙofa. Yana cikin bauta sai mala'iku biyu suka duro da suran mutane. An gane ko? Suka duro wajensa. Ya tsorata, suka ce me kakka ji tsoro? Kasmani ba za ba abu na alabadi jayayya muka yi. Yace inna hadha akhi lahu 99 na'aja wa li na'ajatun wahida wa qala Akfilni fiha wa azani fil khitab. Ina da tinkiya 99, shi kuma yana da tinkiya 99, ina da ɗaya. Wai ya ce in ban mai ɗaya ya cike 100, kuma ya fi ni hujjoji, ya ta kawo hujjoji da dalilai, ya hana ni magana, ya buwaye da magana saboda ƙwarewa a zance. Annabi Dawud yana ji sai ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila li'aji. Ya zalunce ka game da tambayar ka da yayi game da tinkiyarsa. Dan me shi da yake da 99 maimakon ya ƙara ma ko da tara ce ka cike 10, shi ya ƙure 90, zai ce a ban mai ɗaya cike 100? Yana cikin haka kawai sai suka bace. To daga nan sai gane jarraba shi aka fakharar raki'an wa ana bai faɗi yana sujada. Daga nan gurin kuskuren da ya shine shi alƙali ne, kamata a ce ya ji kowane ɓangare, bai ji ɗaya ɓangaren bai hukunci, dan a nuna masa daga yanzu in zai yi hukunci ya ji kowane ɓangare sannan ya hukunci. Daga nan aka samu ka'idar da alƙali in zai hukunci dole sai ya ji kowane ɓangare, domin in wani ya fi iya baki, ko da ka ji kowane ɓangaren sai ka daga sai za ka gane gaskiya. To ya kuma baka ji ɗaya ɓangaren ba. To Banu Isra'ila da suka zo sai suka kirkiro wata kissa, suka ce ai ba ma tinkiya ake nufi ba. Ita kanta ayar, ita kanta wahala ta karɓa ul-khasmi iz tasawwar al-mihrab, Yahuda sai da suka kawo kissar da za ka ga tana da munasaba sosai, amma yaudara ce. Sai suka ce ai Annabi Sulaiman, Annabi Dawud yana da mata 99. A cikin kwamandojin yaƙin sa akwai wani kwamandan yaki yana da mata ƙwaya ɗaya. Wata rana sai Annabi Dawud ya ganta kyakkyawa ce, sai ya ta burge shi. Sai ga cewa ai ba zai aure ta da aure ba. Sai kulla makirci. Kaga ai wannan ƙarya ce. Wai Annabi Dawud ya kulla makirci, akwai wani yaƙi mai hatsari, sai ya naɗa mijinta kwamanda dan a kashe shi a yaƙin, shi kuma ya aura. Akwai wata akwati da duk wanda ya ɗauki wannan akwati ya kai filin daga dole sai ya mutu. Za a yi nasara amma zai mutu. Sai ce ai shi zai ɗauka saboda yana so ya mutu a wurin matarsa. Wannan kwamandan ya ɗauki wannan akwatu ya kai ta filin daga. Daga nan aka yaƙi ya mutu. Bayan ta yi idda sai Annabi Dawud ya lallaɓo ya aure ta. Dan Allah hankali zai ɗauka a ce annabi ne wannan? Ba shakka wannan sukar annabawa ne. Kuma ma a labarin fa da suke bayarwa, ita kanta matar ya aka yi ba ya ganta? Ba ba a gari ya ganta ba, a'a, ya je ya kewaya bayan gari ya ganta tana wanka a ruwa. Kaga wannan zagin annabawa ne. Shi yasa tun a baya muka gaya muku sharrin mutanen nan, ba sa ganin kimar annabawa, suna faɗin abin da suke ga dama. Da haka daga yau ku daina jin ciwo in sun ce musulunci ta'addanci ne, ku daina jin ciwo. Annabawa ma a wajen su ba su tsira ba. Da haka suka ce wai Annabi Dawud yana cikin ibada a bakin ruwa, ya je bayan gari, ta zo tana wanka a ruwan, sai shaidan ya zo da surar tsuntsu, sai zo da surar tsuntsu ya wuce ta saman kan shi, fir ya wuce ta saman kan matar, ya kewaye matar. Shi kuma Annabi Dawud garin kallon tsuntsun sai ya kalli matar, ya ganta tsirara, sai ya sha'awa ta, ya ji ya kamata ta zama matar shi. Shine ma kirci aka kashe mijinta ya aura. Kaga wannan tuhumar annabawa da yin ƙwace ne, tuhumar annabawa da kallon mata ne, kallon tsiraici, wanda ba zai yi annaba su kallon tsiraici. To wannan kisa da ita Ibnu Usaymin ya kafa hujja ya ce to irin waɗannan kisoshin kai kanka kana ji ka san ba zai yi a ce annaba sun aikata ba, bai kamata mu ɗauko su su zama dalili akan fassarar Alƙur'ani ba, saboda ahlul kitabu sukan yi ƙaryayyaki, suna ƙawata wato abin da yake cikin littafansu da ƙaryayyaki. In an zo wata gaba ko da ta faru su ce kamata ya a ce kaza ne ya faru a gun, sai su ƙirƙiro ƙarya su ƙyara su saka a wajen. Da haka abin da ya fi kyau shine mu wadatu da abin da Qur'ani ba mu labari. Waccan aya tinkiyoyi 99 ne, ba mata 99 ba. Tunda tinkiya aka ce mun yadda tinkiya ce, ba misali aka buga ba. Da haka shi ma wannan kissar Haruta da Marut, iya abin da za mu ce mun yadda Haruta da Maruta wasu mala'iku ne Allah ya saukar a duniya. Su ibadar da Allah yake so su yi shine a jarraba mutane da su su riƙa koyar da sihiri. Kuma in sun koyar za su cewa mutane ga yanda ake, amma fa fita daga musulunci kafirci ne, kun gane ko? Kar ka aikata, kar ka aikata, amma dai ka samu ilimi. Dan Allah yana so ya jarrabi mutane, duk abin da yake faruwa a duniya ya faru ne da lamun cewar Allah dan ya jarraba su. Sai dai in kai sharri wuta makoma, an kai alkhairi kuma aljanna makoma. Da haka wannan shine abin da za mu faɗi game da tafsirin wannan aya. Za mu dakata a nan. Tambaya ce aka rubuto.